Shine zai zama. To da ya ji yanzu wani bazamfare ne ya fara fito da magana, don haka sai hassada sai ta tashi. Fala'anatullahi alal kafiri, Allah ya la'anci kafirai. Wannan ina son ka fahimci wannan sirri, domin idan ka ce shari'a, wani ya zo ya ce shari'a, sai ka ce na'am, sai ka ga me yake nufi da shari'an nan. Wani abu ya ɗauko ya ce shari'a, sai ka ce wannan mutum yana da kalma mai kyau, amma aikin shi kuskure ne, bari in kusance shi don in gyara mishi. To amma sai ka ce kai baka yadda ba. Abin mamaki, sai ga arnan kudu, yan uwansu Zakzaky, arnan arewa, suna hujja da zantuttukan su Zakzaky. Ana hira a AIT, International African International Television, ana hira a jaridunsu cewa ai an samu wani sheikh, saboda su ba su san sheikh ba. They cannot differentiate sheikh and shark. That is why they say sheikh. An samu wani sheikh from the north ya ce implementation of Islamic Sharia is wrong. Wai tabbaka shari'ar musulunci kuskure ne. Wai Zakzaky ne zai zama hujja. To amma kaga ba zai zama hujja a wurin musulmi ba, sai a wurin arna yan uwan shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Don haka ana hira da wani, sai ce Zakzaky is a politician, he's not a sheikh. Tafi ka je ka bincike su a AIT, suna da ƙasar ɗin ko ba su da ƙasar, kana ganin ƙarya ne. Ya ce Zakzaky ɗan siyasa ne, ba sheikh ba ne. Ya gano da ai ko baka da karatu, ai kana da hankali. Eh, karatu ai malamai suna zama suna karatu ne tiryan tiryan ko. Yanzu kai kana da ƙasar ƙwaya ɗaya na tafsirin Zakzaky? Kana da ƙasar ƙwaya ɗaya na hadisin Zakzaky? Akwai wani bawan Allah ya ce mu taya shi wannan shelar, ya aje ₦100,000, ya ce duk wanda ya kawo mishi ƙasar na Zakzaky ya yi tafsiri zai ba da wannan ₦100,000. Don haka ba ka da buƙatar sai ka san shi, ko ni ka kawo ƙasar ɗin, muna ji ana jawa Zakzaky, a ja baki ya fasa ya bayyana, da kai da shehin ka sai ku ci ₦100,000. Don haka a tafi aje a yi lalibe. Amma bari in gaya muku wani sirri. Ko kun san Zakzaky baya yin azumi galibi a Najeriya? Sai a ce zai tafi umara, mala ya tafi umara, mala ya tafi umara. Kun san abin da ya sa? Gudun tafsiri. An san da azumi ya yi za a ci gaba da tafsiri, ba sauran lacca, ba jaula, sai me? Sai tafsiri. Shi kuma malam ba karatu ba sallah, sai yawan dukan sunna. Mun fahimci wannan da kyau ko? Khutbatul haja malam bai iya ba. Inna alhamdulillah. Lamun baya iya bambance allamul mughallaza wa ghairiha. Inna alhamdulillah da muraqqaqa da mughallaza duk ɗaya ce a wurin Zakzaky. Ba tajwidi, ba Lexus, ba structure, ba lasi, ba inshora. Karatun Zakzaky ke. Abin da yake wa karatu Allah ya mishi, ya haɗa shi da zabaniyawa in bai nufe shi da musulunta ba. Don haka kun ji jama'a. To kuma abin da zai baka mamaki, a da da Zakzaky ke cewa shari'ar nan, arnancin sun yi hujja da maganar shi, amma a yanzu da ya mata tawaye fa, shine wai har ya zama hujja. Dan me? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, walamma sara minhum ihtajju bi kalamihi wa qawlihi. Da ya zama ɗaya daga cikin su shikenan. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan su mun taɓa ne kafin mu je ga kan ainihin ita wannan matsala ƙarara ta bayyana ƙiyayyar da 'yan shi'a suke wa shari'a. Amma shubuhohi nake son in kawo maka kaɗan daga cikin irin rikicen da wasu ke kawowa don su kau da hankalin mutane akan shari'a. Wasu suna cewa shari'ar musulunci bata dace a wannan zamanin ba saboda tsarin rayuwa ya zama sabo ba irin na da ba. A da tsarin rayuwa sanda Alkur'ani ya sauka sai da aka share wajen shekara 1000 haka rayuwar take yadda take, yadda Ƙur'anin ya sauka haka duniyar take. Don haka Alƙur'ani ya dace da wannan zamani. Amma yanzu rayuwa ta canza, don haka Ƙur'ani wai da shari'ar musulunci Ba su san irin wannan canjin rayuwa da aka samu ba. A ƙarƙashin haka bai halatta a ainihin sanya shari'ar musulunci a yanzu ba. To waɗannan inda ka fahimci bayananmu na baya, mun ba su ansa akan cewa shari'ar musulunci ta dace da kowane wuri kuma ta dace da ainihin kowane zamani. A ƙarƙashin haka ne ga littafin Addoktor Qardawi wanda ainihin ya sanya mishi Shari'atul Islam khuluduha wa salahiyatuha aw wa salahuha litatbiqi fi kulli zamanin wa makani. Shari'ar musulunci ya ce dawwamamman shari'a ce tun daga sanda ta sauka har abada, da kuma dacewar a aiki da ita a kowane zamani ko a kowane wuri. In ba ku manta ba, wa'azin da muka yi na ƙarshe a nan na faɗi wata magana. 'Yan Shi'a a cikin jaridarsu sun rubuta cewa wai ni Albani dama na shahara da sukan 'yan uwa musulmi, na gallabi 'yan uwa musulmi da yawan zagin Zakzaky da kuma shehunan ɗariƙo. Ai tun a lokacin na ce muku ai 'yan Shi'a daban da 'yan uwa musulmi. 'Yan uwa musulmi su ne 'yan ƙungiyar Brothers. Ka bambance in kai baka sani ba, suna yaudarar ku ne. Su Zakzaky 'yan damfara ne, sai suka shigo da sunan Brothers. Muslim Brothers daban da 'yan Shi'a. Muslim Brothers su ne su Hassanul Banna da su Sayyid Qutb da su Sayyid Sabiq mai littafin fiqh sunna da sauransu. Su ne Ikhwanul Muslimun. Na daga cikinsu a Dr. Yusuf al-Qaradawi, wanda yake alkali ne na ainihin shari'ar musulunci yanzu a ƙasar Qatar. Shi ne wannan littafin ya sa mishi Shari'atul Islam khuluduha wa salahuha littatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci dawwamarta da kyautattuwarta da dacewarta a kowane zamani da kowane wuri. Kaga waɗannan su ba sa suka shari'a kenan. Lacca ce ya zo ya yi ta a nan ƙasar Libya, shine aka mai da ita littafi. To yanzu waɗannan zai yiwu a ce sun yi ɗaya da 'yan Shi'a da suke sukata tun sanda aka ce shari'ar musulunci a ƙasar nan? Jaridar su Zakzaky duk fitowar da za ta yi sai ta fito da jawabi akan wata suka, ko kai tsaye ko da harbin iska ko da shagube. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan shi yake nuna maka ashe manufar ita ce shi'antar da mutane, ba wai shari'a ba, kamar yadda za ka zo ka ji insha Allahu ta'ala. Saboda haka shari'ar musulunci ta dace da kowane wuri da kowane zamani. Wasu kuma suna cewa a yanzu an samu wasu irin wayewar kai na tsare-tsaren tattalin rayuwa da gudanar da siyasa wanda yake waɗannan abubuwan babu su a cikin musulunci. To kaga waɗannan jahilai ne suke magana da ainihin bakin musulunci, don haka wajibi ne a rufe bakinsu, malamai su fito su yi magana. Wane ne ya ce addinin musulunci bai zo da wayewar kai irin wannan ta yanzu ba? Karanta Alƙur'ani ka ga irin abubuwan da ke ciki. Wace irin wayewar kai ce musulunci bai zo da ita ba? Sai dai wayewar kai irin ta yammacin duniya, a rinka bayyana tsiraici, ana fasikanci, ana fajirci. Wannan kuwa ba wayewar kai ba ne. Amma in dai wayewa ce wadda ta kai ga ci gaban haɓakar siyasar rayuwa ko kuma tsarin tattali ko tsarin gudanar da mu'amalar yau da kullum, babu wadda addinin musulunci bai zo da ita ba. Karanta Muwatta ta Imam Malik, za ka yi mamakin irin tsarin kasuwancin duk da ake gudanarwa a yau, za ka same shi a cikin Muwatta ta Imam Malik, sai dai kai da malamin kan ba ku iya karatun Muwatta ba. Sa'annan wasu suna cewa ba zai yiwu a ainihin yin shari'ar musulunci ba alhalin akwai aƙalliya ghairi muslima, akwai wasu 'yan tsiraru wai waɗanda ba musulmi ba. To abin cewa nan, ai dama ba a taɓa zama wani zamani a ce duk duniya musulmi ba ne. Ba a taɓa zama wani zamani a ce duk duniya musulmi ba ne. Ashe duk annabawan da suka zo suka yi aiki da shari'ar musulunci sun yi aiki da shari'ar musulunci ne tare da cewa ba a rasa kafirai tsiraru a waɗannan lokuta. To kuma yaushe ne za a ce wai tsirarun kafirai 'yan kaɗan su ne za su ainihin hana a aiki da shari'ar musulunci? Ma'ana sai ran da suka musulunta, ko kuma in sun ƙi musulunta babu ran da za a yi shari'ar musulunci kenan? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Shi yasa ba hujja ba ce. Addinin musulunci ya zo da ainihin hukunce-hukuncen ahalu zimma. Ka je ka karanta littafai da malamai suka yi rubuce-rubuce a kai, ahkamu ahli zimma. Al-imamu Abubakar al-Khallal ya rubuta littafi akan haka. Al-imamu Ibn Qayyim al-Jawziya ya rubuta littafi akan haka, ahkamu ahli zimma. Kuma karanta littafan fiqhu ko da nan su Risala, su Askari da sauransu, sai ka ji kafiran da ke ƙarƙashin musulunci wane irin tsari ne.
Karanta sharhin Askari da Malam Yahuza ya a nan cikin garin Zaria mana, ka ji irin abubuwan da ya faɗi a ƙarƙashin babin jihadi dangane da hukunce-hukuncen kafirai da ke ƙarƙashin gwamnati ta musulunci. Yaushe za a ce tunda akwai wasu kafirai tsiraru ba za a kafa shari'ar musulunci ba, saboda wai ba za a kula da haƙƙinsu ba? Wane ne ya gaya maka ba yanzu ne ake zalunta kafirai ba? Yanzu ɗin nan irin wannan tafarkin da ake bi shi ake zalunta kafirai. Da za a kafa shari'ar musulunci a tabbaka ta yadda take, randa aka ce za a cire ta sai kaga arna su ma sun fito ba su yadda ba. Domin shari'ar musulunci ita ce shari'a adila. Ba a ce idan Kirista ya yi zina za a ainihin kama shi a kashe shi ba. Wane ne ya ce haka? Ba a ma ce a kamo shi a kawo shi kotun musulunci ba. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, ko dai mu musu hukuncin ko kuma fa'arid anhum, ka bijire ka ce ba za ka yi musu hukuncin ba. Kirista da Kirista rikici ya haɗa su, Kirista da Kirista mace suka yi zina, ba za a kamo su a ce za a yi musu hukunci ba. A'a, su da kansu in suka kawo hukuncin, in ka so kana iya cewa ku tashi ku bani wuri, ba zan yi ba. In kuma za ka yi hukuncin fa, sai Allah ya ce kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar maka, wato Alƙur'ani kenan. In ba haka ba kuma fa ka neme su da su kawo tasu shari'ar kai musu hukunci da ita. Abin da Alƙur'ani da sunna suka tabbatar mana kenan. Me zalunci a nan? Sun zo da shari'ar su, wane ya yi zina da wance, sai a ce ku tashi ku ba mu wuri, ba za mu yi muku ba. Ko kuma za mu yi muku. Kun yadda mu muku da littafin Allah Alƙur'ani? Sai suka ce mun yadda, sai a yi musu. Kun yadda mu muku da littafin Allah Alƙur'ani? Sai suka ce ba su yadda ba, sai a ce ku je ku zo da littafin ku. Qul fa'tu bit tawrati fatluha. A zo a karanta. Sai a zo a karanta. Haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nuna. Wani Bayahude da wata Bayahuda da suka yi zina, abin da Annabi ya sa aka yi kenan. Aka zo da littafin aka fara karantawa, sai aka samu wani shaidani cikinsu sai ya sa hannun shi ya danne digon jima. Ash-shaykhu wash-shaykha idza zanaya farhamuhuma. Wane da wance, tsoho da tsohuwa, ko dattijo ko balagagge da balagaggiya, in suka yi zina sai ku ƙyale su. A to me ina ma'anar shari'a kenan? To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk wata irin malanta da kake ji kakaf, Annabi yana da wani cikin al'umma shi ƙwararre ne a wannan fannin. Ƙwararren likita ne, ƙwararren injiniya ne, ƙwararren malami ne masanin Alƙur'ani ko hadisi ko fiqh ko larabci, sai kaga akwai wanda ya tsaya addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kaɗai zai kare. Don haka a nan take akwai wani sahabi mai suna Abdullah ibn Salami, asalin shi ba Yahude ne, ya zo ya musulunta, sai ya ce ya manzon Allah, Yahudawa masharrantan mutane ne. Ina son duk wanda yake wannan wurin ka tsaya ka saurari wannan hadisin da kyau, ka auna da 'yan Shi'a, sannan ka je ka karanta littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi Naqdi Kalami Shi'atil Qadariyya, ka gwada ka ga 'yan Shi'a Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ta kawo wuraren da suka yi kama da Kiristoci da Yahudawa da Maguzawa. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Wannan ainihin ba Yahude da ya musulunta sai ya ce ya manzon Allah, Yahudawa masharranta ne. In suka gane na musulunta za su zo su lalata mutunci na yadda ba za ka sake kallo na da daraja ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me kake nufi? Ya ce ina nufin ka saka ni a cikin ɗakin nan, labule ya zan shine shamaki tsakanin ni da kai, ka kira su ka tambaye su wane ne ni, menene matsayina, kafin ka ce musu na musulunta kace. Haka ko aka yi. Annabi ya kira su ya ce me za ku ce game da Abdullahi ɗan Salami? Suka ce sayyiduna wabnu sayyidina, babba ne ɗan manya, jikan babban gida. Wa ma za ta quluna in aslam? Da za a kaddara ya musulunta me za ku ce? Sai suka ce hashahu Allahu an zalika, ina subhanallah, Allah ya kiyaye shi. Ma kana li yuslim, ba zai yiwu ma ya musulunta. Nan take sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annahu rasulullah. Sai suka ce sharruna wa ibn sharrina, masharranci dan masharranta, jikan masharranta. Nan da nan sai suka yi condemn shi. Sai ya ce manzo Allah ka gani, Da baka ji jawabinsu na farko ban ka ji wannan sai ka tuhumce ni. To ku dubi 'yan Shi'a da kyau ku gani, lokacin da aka samu wasu bayan Allah suka gane Zakzaky kafiri ne, zindiki, fasiki ne, mara zuhudu. Za ka ji an jima da kanshi zai fito ya faɗa, ba ni na faɗa ba, da kanshi ya faɗa. Shi kafiri ne, zindiki, fasiki, kuma ya kasa kare kanshi ko da kalma ɗaya. Ƙarshe don haka ya nemi rurucewa da kuka, sauran ainihin munafukai da ke wurin maza da mata suka yi ta birgima suna kuka. To a lokacin da aka samu wasu bayin Allah suka gane Zakzaky ya kama kafirci, sai suka rabu da shi. Ba tawaye suka yi mishi ba, ku daina cewa sun yi wa Zakzaky tawaye, sai dai su ɓidda baka, amma ba tawaye suka yi mishi ba. Dama musulunci ya ce, sai suka zo aka ci gaba da tafiya. Da ya ridde bar musulunci, su sai suka ci gaba. Kun fahimta? Saboda haka lokacin da al'amari ya bayyana ya zama ainihin turun kafiri munafiki, shikenan da suka ci gaba da tafiya, sai kuma ga Zakzaky da shi da jama'a shi har da wannan jaridar tasu ta Almizan, sai aka rinka fitowa ana ɓata waɗannan ɗin. Da kuma an san su da aibin, ba a fito an bayyana ba, sai a ce wane da ake ce mishi kaza ba sunan shi kenan ba, sunan shi kaza, takaddun ƙarya ne na makaranta ya sata. Wato da su Zakzaky sun san haka yake mugu ne, amma da yake ya goyi bayan ƙungiyarsu sai suka rufa mishi asiri. Yanzu da bai goyi bayan su ba sai aka fito aka ce mugu ne. Na daga cikin wanda suke wa haka Malam Ahmad Shu'aibu na Kano. Sai suka ce wai ba sunan shi kenan ba, wai takaddun ƙarya ne na bogi. Wato da can sun san takaddun ƙaryar ne na bogi, amma suke tare da shi. To kaga inda suka kama da Yahudawa a nan ɗaya kenan, kan a tafi da yawa. Yanzu yanzu nan za su ce maka kai ne Shekul Islam, kai ne kaza, kai ne kaza, kana tare da su. An jima da zaran ka ce a'a, sai su ce jahili. A garin nan an yi haka, akwai wani na Dogarawa, Malam Salisu Dogarawa, cewa suka yi duk Zariya da ba wanda ya fi shi karatu. Ran nan da ya je yana wa'azi a anguwanmu, ya kace-kace da Shi'a, sai suka ce jahilin banza, jahilin bai san ko harafi ba. Na ce ayya, kun karyata kanku, kun yi wa kanku tanakudi, tanakudi aji mai ban mamaki. Ko shekara ba a yi ba, ko wata 5, ku kuka ce duk Zariya ba wanda ya fi shi karatu. Yanzu kuma da ya zo ya ce ba ya tare da ku, da sai ku faɗi gaskiya, sai ku ce akwai tsabagen karatu, sai dai ba ya son malam. Haka ake adalci, adalci kenan. Ka je ka karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala. Don haka muka ce ba fariya ba, alhamdulillahi, muna gode wa Allah da Allah ya samu mu salafiya ne, wato muna ƙoƙarin kwaikwayon Annabi da sahabbai akan aiki da Alƙur'ani da sunna. Wannan ka'idar ita ta hukunta maka mutum ko maƙiyinka ne, duk yadda yake to haka zaka faɗa, kaka ƙara. A ƙarƙashin hadisin Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, Abu Huraira yana tara zakkar fidda kai da cikin azumi, domin zakkar fidda kai kamar yadda mai Izziya ya ce za a iya tara ta saura kwana 1 ko kwana 2 azumi. A hadisi ya nuna ma da zarar azumi ya shiga ma za ka iya fitar da zakkar fidda kai. Shine wannan hadisin na Bukhari da Muslim wanda Abu Huraira ya fitar. Yau ɗin nan in kai azumi to kana da halin zakkar fidda kai za ka iya fitarwa. Lallai dai shine ka fitar da ita kafin a fita sallar Idi. Saboda haka sai aka fara tara zakar da kai wurin Abu Huraira. Ana nan sai Abu Huraira sai buɗe sto, ya kulle, sai zo ya buɗe, sai ga abinci ya rabu. Waye ke sata? Sai ya rasa yadda abu yake. Shine sai ya tsaya wata ran yana dako, sai ga wani dattijo ne yana zuwa, kawai sai ga ya ɓace. Can kuma sai ya sake gani ya fito da abinci a hannu. Iblis kenan. Dama Annabi ya ce za ku rufe ƙofa ku yi bismillah. Ƙofar da ba a rufe ta da bismillah ba ita ce shedan yake shiga. Hadisi ne sahihi cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Shi yasa ƙofa zaka rufe, akwatinka zaka rufe, menene zaka rufe, sai kai bismillah. Kaka aje kuɗin sadakinka ka zo ka samu babu. Shedan ya kashe maka aure. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka Abu Huraira sai kama wannan dattijo, yana kama shi sai kukan talauci da iyalai sun yi yawa ga yunwa. Abu Huraira sai ji tausayin shi ya sake shi. Yana zuwa wurin Annabi da safe, sai Annabi ya ce ina kaman manka na jiya? Sai ya ce ya yi kukan talauci da yunwa da iyali, na tausaya mishi na ƙyale shi.
Annabi ya ce zai dawo. Abu Huraira ya ce tun da dai Annabi ya ce zai dawo, na tabbatar sai ya dawo, sai na sake gadi. Can sai na sake kama shi, na biyu kenan. Na uku da muka sake haka sai na ce lallai yau sai na kai ka wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kotun koli kenan. Duk matsala in ta same ka, ka taho wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka yi asara ba, ba za ka taɓe ba. Shaidani da ya ji za a kawo shi wurin manzon Allah sai ya ce ka rufa min asiri ka sake ni. Zan baka wani sinadari da ke maganin ni da iri. Me sai ya ce ayatul kursi. Abu Huraira sai ya sake shi. Ba zai yiwu ya karɓi ayatul kursi daga hannun shaidanin aljani ba. Sai ya tafi in annabi ya tabbatar to ta tabbata da tabbatarwa annabi ba da ta aljani ba shaidani. Yana zuwa sai annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Gaskiya ya gaya maka ko da shi makaryaci ne. To wannan shine abin da nake nuna mana. Yanzu ga Iblis ya faɗi gaskiya. Annabi bai dubi cewa Iblis ba ne ya ce kada Allah magana banza ce. A'a, ka'ida duk wanda ya faɗi gaskiya ka ce gaskiya ya faɗa, sai dai shi makaryaci ne. In ba ɗan ƙungiyar ka ba ne, wane e lallai malami ne amma ɗan ɗariƙa ne. Wane malami ne amma ɗan shi'a ne. Wane malami ne ɗan izala ne. Sai ka faɗi yadda yake. Don haka yadda ka ji muna faɗi akan Zakzaky ɗin nan, babu shakka Zakzaky ya san haka, kai ma ka san haka, sai dai kai ma in ɗan uwan ɗayan ne abokin tafiyar ɗayan, to babu mamaki a yi maɗin ɗimi. Amma jahili ne bi shahadati nafsihi. Kamar yadda na ce yanzu kwanan nan zaka ji ya gudu ya bar ƙasar, ya tafi ina, ya tafi umara. Saboda ba lokacin jaula ba ne, balle a ce mala ya tafi jaula wuri kaza. A je a yi tawa mutane surutai. Ya buɗe littattafan da ya yadda da su, in bai yadda da Bukhari ba, don yana tuhumar waya za a ce Sahihul Bukhari dukkan abin da ke ciki ingantacce ne, ga wasu suna da mujalladi 37 a ainihin abin nan sharhin Alkafi, wai za a ce wannan duk abin da ke ciki su sun ce bai inganta ba, ku kuma ku ce naku ya inganta. To wanne ne Zakzaky yadda da shi ya buɗe karanta? Inda yana da zuciya ko ƙawa'idi ya kamata ya sa mutane karatu ya iya karatu, dan dai a ƙura mutanen da ake abin nan. To amma ba zuciyar, babu karatu. Saboda haka babu yadda zai yi. Shi kuma karatu ba a dabara. Babanka idan in yi atishawa huruful hija'iyya ne ke fitowa saboda karatu, wallahi sai ka koya, in baka koya baka iyawa. A ai shi malam iyayen shi malamai ne, dai ba su amfana mishi komai ba matuƙar shi bai zama malami ba. Da annal ilma bit ta'allum, ilimi sai an koya. Dan haka malam ya ƙare gantalin shi tsakanin ainihin ABU da ainihin cikin garin Zaria, bai yi karatu ba. Dan haka sai wata dasisa, duk waɗanda ke tare da shi ku duba baya karantar da su kuma baya barin su su karatu. Amma wanne makircin yake? Duk wasu ɗaliban shi da ke wata anguwa sai ya haɗa su su faɗa da malamin anguwar. Ku duba wannan da kyau ku gani. Wannan na daga cikin abin da wasu daga cikin mabiyan shi suka faɗa, suka ce to kowa ya je ya tuba wurin malamin anguwarsu, tun da mala ya sa duk mun ɓata da malaman anguwarmu. Saboda in kana shiri da malamin anguwar za ka rinka zuwa kana sauraron karatun shi, daga nan za ka gane the difference is clear. Wannan ne malami, malam kuma malam ne dai da baki. To don haka sai ya sa ka kai faɗa da wani, kai faɗa da wani, kai faɗa da wani, shi kuma ba zai biya maka karatu ba. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka cewa wai 'yan wasu tsiraru waɗanda ba musulmi ba, saboda haka ba za a iya kafa shari'ar musulunci ba, wannan maganar zalunci ce. Wasu na cewa to wai in mun kafa shari'ar musulunci yanzu, ai manya-manyan daulolin duniya kamar Amerika da Rasha da makamantansu, da Faransa da Jamus da irinsu, ai ba musulunci suke ba, in suka zo suka kawo mana hari ba. Kar ka manta an kafa shari'ar musulunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da cewa akwai manya-manyan ƙasashe shigen waɗannan suna mulki, amma sai da musulmi suka ci su da yaƙi. Sayyidina Umar sai da ya naɗa Sa'ad ibn Abi Waqqas kwamandan shi ne, sai da ya je ci ƙasar Farisa da yaƙi. Aka zo aka ce wa sarkin ƙasar Farisa ga wasu mutane nan sun zo za su yaƙe mu, menene kake gani? Ya ce ku je cikinsu ku yo mana bincike na leƙen asiri a jiya suke. 'Yan leƙen asiri da suka dawo sai suka ce ranka ya daɗe, kamar yadda kake son ka rayu a duniyan nan su kuma haka suke son su mutu akan addini.
Yadda kai kake son ka rayu kana mulki, su kuma haka suke son su ainihin mutu akan addini. Ƙarshe sai da suka kifar da gwamnatin shi, wanda wannan na daga cikin asalin dalilin ƙiyayyar Shi'a, saboda an kifar musu da wannan gwamnati ta maguzanci. Don haka sai suka shigo musulunci ba don su yi shi ba, sai don su yi ta taɗiye shi. Don haka aka turo ɗaya daga cikin Farisawan nan ba maguje ya zo ya kashe Sayyidina Umar. Wannan a taƙaice, ya jama'ar musulmi, wato na kaɗan daga cikin shubuhohin da masu yaɗa su suke yaɗa su. To amma su Zakzaky da suka tashi tasu shubuha, sai suka ce wai shari'ar musulunci ai ba zai yiwu a kafa ta ba sai an zub da jini. To ni ina tambayar Zakzaky don Allah ya fito ya ba mu ansa. Jinin wa za a zubar? Jinin ka kai Zakzaky da ko zanga-zanga ba mu taɓa ganin ka fito an yi da kai ba, balle jihadi? Ko ko jinin 'ya'yan jama'a da ka tattaro daga ƙauyuka, jinin suwa za a zubar? Domin mutumin da an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, alamar za ka iya jihadi in an fito muzahara bara'a ta baki da baki mu ganka a sahun gaba. To amma kana can ɗaki kana kallon satellite, menene ake a Iran, menene ake a kaza, ka zo ka yi wa mutane lecture. Da haka za a zubar da jinin wa? To ko kun ji, wai sai an zub da jini tukuna. Sannan cewa wai sai an yi jihadi. Zakzaky, in baka manta ba, za ka iya yin jihadi? Kai da almajiranka suka bi ka da gudu a masallacin biyu ke ka share da gudu ka haye saman hasumaya? Za ka iya jihadi tsakaninka da Allah? Almajiranka ne waɗannan suka bi ka, ba wasu ba. Ka gaya musu gaskiya, shekarun da ka ɓata musu kana jan su zuwa ga Shi'a ne ko kana jan su zuwa ga shari'a ne? Su sun fara ganin canji, ka kasa, da gudu ka share a masallacin biyu ke, that was 95. Jama'a, mutumin da ya gudawa almajiran shi, ɗaliban shi, mabiyan shi, anya zai iya kwafsa da arna? To a dai san jinin wanda za a zubar kuma a san jihadin da za a yi. Cewa shari'ar musulunci sai an zubar da jini jama'a, ko kuma a ce wai shari'ar musulunci sai an yi jihadi, wannan ya danganci mutanen da aka zo aka ce za a tabbaka musu shari'a ne suka ce ba su yadda ba. Yanzu misali a can Zamfara da wancan ya ce zai yi shari'ar musulunci, da sun yi musu to jininsu ya halatta ya ɗaura jihadi a kansu. To amma ya ce shari'a, sun ce na'am, to suwa za a kashe? Yanzu in ka shigo Tudun Wadannan ka ce ka taho za ka kashe kafirai, sai ka zo sai ka ji nan ana kiran sallar magariba, nan ana karatun Alkur'ani, nan yan Islamiyya suna yi, sai ka ce dole ba a yin sallah sai bayan an kashe wasu. To suwa za su kashe? Masu sallah? Tudun Wadar samun su kai suna sallah. To ka ɗaga kai ka ce jama'a shari'a, sun ce shari'a, to suwa za a kashe? To kaga wannan akwai yaudara a ciki. Suwa za a yi jihadi da su? Waɗanda za a yaƙa a yi jihadin su ne suka mara baya. Kuma ina gaya muku yanzu, ba Zamfaran da ke Zamfara, in gwamnan Zamfara ya fito ya ce babu ruwan shi da shari'a, ina gaya muku tawaye za su yi mishi, shi kanshi ba zai zauna lafiya ba. To sai shubuha ta gaba, ai ita gwamnatin da aka ce an kafa, ita shari'ar musuluncin da aka ce ai asalinta demokuraɗiyya ce, tunda asalinta demokuraɗiyya ne, yaushe za ta juye kuma ta zama shari'a? Wannan shi ke nuna mana zunzurutun jahilcin Zakzaky da shi da 'yan uwan shi. Domin ƙa'ida a cikin addini ita ce, idan abu ya taho a haramci yana iya juyewa ya koma akan halacci. Ga misalin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo da musulunci ya rinka aika wa sarakunan kafirai wasiƙu daban-daban akan cewa su zo su musulunta. Na daga cikinsu sarki na ainihin ƙasar Farisa da aka aika mishi da takardar sai ya yayyaga ta. Manzon Allah ya mishi addu'a, mazzakallahu mulkahu kama mazzaka risalati. Allah ya keta mulkin shi kamar yadda ya keta wasiƙata. Manzon Allah ya ce idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu. Idan wannan Kisran ya mutu har duniya ta tashi ba a samun Kisra bayan shi.
Har yau ba a sake samun Kisra a ƙasashen Farisa ba. Wasu sarakunan kamar ainihin wato Sarki Hirakal na ƙasar Rum, da aka aika musu da wasiƙar da ya karanta, sai ya ɓoye imanin shi a zuci, amma sai ya jaraba mutane ko zai yiwu su bi mu bi tare, in ba zai yiwu ba kuma to sai ya rufe ƙofa, sai ya leƙo ta windo ya ce, kuna son mulkinmu ya dawwama da addinin mu, Allah ya saurare mu a ranar gobe alkiyama? Sai suka ce, sai ya ce mu imani da wannan annabi da ya zo kwanan nan. Sai suka rugo da gudu wajen ƙofa za su kashe shi. Sai ya ce to ku koma. Da suka samu ƙofofin a rufe, sai ya ce dama na yi haka ne don in jarraba ƙarfin imanin ku akan addini, tunda na ga ba sassauci shi ke a ci gaba. Shi iyakar yadda yake. Wasu malamai suka ce sai a ja baki a yi shiru game da shi, amma Imamu Muslim ya ruwaito hadisi sahihi cewa daga baya ya zo yana yaƙar annabi da sahabbai, don haka ya tabbata akan kafirci kenan kamar yadda addinin mabiyan yan uwan shi suke. Shi ko sarkin ƙasar Masar da aka aika mishi da wasiƙar annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tara manyan fada ya ce akwai yiwuwar mu musulunta mu bi addinin wannan mutum? Sai suka ce a'a. Sai ce to tun da ba zai yi mu bi shi ba kan mu yaƙe shi. Sai ya ɗibi dukiya, tare da cewa Kirista ne shi, ya ɗibi dukiya daga ciki har da bayi mata guda biyu, sai ya ɗauka ya aiko da annabi. Ɗaya daga cikin baiwar ce annabi ya ɗauke ta ya mai da ita sadaka, ita ce Mariya. Ɗaya kuma ya ɗauka ya baiwa Hassan bin Sabitin a lokacin da Hassan ya mishi waƙa ya ainihin yabe shi ya kuma soki kafiran Makka. Abin tambaya a nan, wannan kafiri da ya aiko da annabi bayin nan, shin ta hanyar jihadin musulunci ya samu bayin suka zama bayi? To amma ai gashi daga aikowa da annabi har ya yarda ta zama baiwa kuma ya ci gaba da saduwa da ita. Jihadin tunda ba na musulunci aka yi ba sai a ce shikenan a wannan halin bata halatta ta zama baiwa ba, amma ga annabi ya mai da ita. Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka na daga cikin hanyoyin da za mu bi mu iya kafa shari'ar musulunci shine mu zo mu jihadi. In bai yiwu ba sai mu ga to wacce dabara za mu fito. Musulman ƙasar Algeria sai suka kafa jam'iyya. A ƙarƙashin jam'iyyar nan suka so su tabbatar da shari'a. Da aka ce a'a, sai abin ya juye ya zama jihadi. Kaga ashe dama jihadi suke hari. Idan ka fahimci wannan da kyau sai ka gane ashe a nan ƙasar a yanzu idan muka samu wani ɗan takara ya fito ya tsaya, sai ya lif, yanzu ƙarfinmu ya kai mu tsaye da jihadi? Eh, sai mu tsayar. Ƙarfinmu bai kai ba, a'a, sai mu saurara. To wane ya tsaya takara? Eh. To yana ce eh, to shikenan, to siyasa ta rikide ta zama shari'a. To me ya aibu akan wannan? Bambance mun tsakanin wannan da wancan. To amma ga tambaya, Khomeini da ya tashi gudun hijira ina ya tafi? Ƙasar Faransa. Waɗanda suka fi har Turawan Ingila ba su kai ƙiyayyar addinin musulunci kamar Turawan Faransa ba. Ku je duk ƙasashen da Faransa ta mallaka ku ga har yanzu ba su saki ƙasashen ba in dai akwai ɓurɓushin musulunci. Tafi Nijar ka gani, sai sun kashe addinin musulunci sun dandake shi. Kuma duk wa'azin da ake yanzu a Nijar ko a makamantansu suna nan suna lura da waɗannan. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To ashe in ka fahimci wannan sai ka gane shi annabi da ya tashi gudun hijira ina ya tafi? Madina, wurin musulmi. Da annabi yake cewa wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna, Madina ita ce alheri gare su da a ce sun sani. Madina annabi ya tafi. Khomeini da ya tashi gudun hijira sai ya tafi wurin ƴan uwan shi kafiran Faransa. Da ya zo da ya kafa gwamnatin, ya suka sa mata? Gwamnatin musulunci, ba haka suka sa mata ba? To amma an karɓi wannan, amma ba za a karɓi wannan ba, saboda hassada, saboda Zakzaky ya sa rai shine zai zama ainihin jagoran gwagwarmayar addinin musulunci. To ina ma da kai karatu kamar yadda babanka da 'yan uwanka suka yi, ina ma da kuma ka tsaya akan musulunci. Shugabanci babu wanda ke kwaɗayin shugabanci saboda matsala ne. Annabi ya ce innaha satakunu nadamatan yawmal qiyama, duk wanda ya ɗanɗana shugabanci sai ya nadama ranar kiyama. Da ka yi karatu ka tsaya akan addini na gari sai ka zama shugaba, ba wanda zai kyamaci ka zama shugaba.
Tunda waɗanda ke tare da kai da ka kauce suka barka suka ci gaba da tafiya sun nuna haka a aikace, suna tare da kai ba su yi hassada kujerarka ba, sai da kai da ka fita daga addinin musulunci. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To sa'an nan hadisin Bukhari da Muslim, akwai wata baiwa mai suna Barira, Aisha ta yanta ta. Lannan annabi ya shigo gida da rana, sai aka sa mishi waina. Ya zauna zai ci waina, sai ga waina babu nama. Can kuma ya wuto kicin ya ga ana dahuwa har da nama. Sai ce, "Mutan gidan nan, me yasa kuke mana haka?" Aka ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ya za ku kawo min waina babu nama, ga nama na ga ana ta suya a can?" Aka ce, "Ai naman sadaka ne aka kawo Maimuna, kai kuma baka cin sadaka, dan haka aka kawo Barira, kai kuma baka cin sadaka." Ya ce, "A ita aka ba sadaka, ni kuma ba sai ta bani kyauta ba?" Kaga sadaka ce haramun gare shi ko? Amma ta juye yanzu ta zama me? Ta zama halal, ta zama kyauta. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka yanzu siyasar nan ta juye ta zama shari'a. Abin da za mu ce, a binciki mutanen nan da suka ce za su yi shari'ar musulunci, shin wayo suke son su yi wa mutane koko da gaske ne? In wayo ne, a fito a ce ba a yadda ba, to sun bisa mana hanya, sai mu ci gaba, a tunkuɗe su gefe guda, a zo a ci gaba da shari'a. Ko kuma inda gaske ne, dole ne a goyi bayan su. Abin ba kabilanci ba ne dan ana sa ran Bazazzagi zai zama Bazamfare ya samu a ce ba a yadda ba. Abin ba kabilanci ba ne, ba kabilanci ba ne. Wannan kabilancin Yahudanci ne. Yahudawa sun kasance suna tunanin a cikinsu annabin zai bayyana. Da ya bayyana ba a cikinsu ba, sai suka kafirce. Wato kai ma kana tunanin kai ne za ka zama, da ya zan ba kai ba ne, shine sai ka fito kai hassada. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To tunda kuwa sadaka da take haramun ga annabi ya ci ta juye ta zama mishi halal, to babu yadda za a yi, in an samu gwamnati ta siyasa, shikenan za a iya juyewa sai a mai da ita mai ta zama shari'a. Sai dai a ce menene kudurin shi, menene aikin shi. In kudurin shi ya saba ma shari'a, ya saba ma aikin shi aikace, anan ne sai a fito a yi mishi tawaye. Kuma tawayen nan tun kuɗe shi za a yi, tunda ya ce shari'ar dole sai an yi ta. Shi yasa ku fahimta, ba goyon bayan gwamnan nan muke ba, muna goyon bayan shari'a ne. Ba mu taɓa ganin shi ba, sai dai kamar yadda kai ma kake ganin shi a hoto. To amma kalmar da ya kira kalma ce mai daraja a wurin dukkan musulmi, haka take kuma a wurin Allah da daraja. Kuma kai ba za ka ji kunyar shekaru 22 da suka wuce ko sama da haka kana cewa shari'a, rana ɗaya wani yana cewa shari'a, kafin ya rufe bakin shi ka ce baka yadda ba, saboda Allah baka tunanin mai taka ta bayyana. To amma ina so kai ɗan uwa musulmi ka fahimta, wannan shine ainihin makasudin bayanin da na ce zan yi akan ƙiyayyar da 'yan Shi'a suke wa shari'a. Menene ya kawo wannan ƙiyayyar? Wannan ƙiyayyar suna yin ta ne jumlatan wa tafsila. Suna yin ƙiyayyar a dunkule kamar yadda su waɗannan zaka ji suna cewa ba su yadda ba, ba su yadda ba. Sannan kuma suna yin ta ɗai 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 ɗai, duk abin da shari'a ta zo da shi, to 'yan Shi'a suna juya ainihin akasin shi. Don me? Domin su tabbatar da cewa su fa ba manufarsu su yi aiki da shari'a ba. Kafin mu tafi da nisa, a ɗazu na fara maka magana dangane da ainihin sallar Juma'a. Sallar Juma'a nassi ne na Alƙur'ani ya farlanta ta, nassin sunna ya farlanta ta. Al'ummar musulunci suka haɗu akan ainihin wajabcin wato ainihin sallar Juma'a. Al'ummar musulunci suka haɗu akan ainihin wajabcin sallar Juma'a. To amma abin mamaki, wannan littafi da ke hannuna sunan shi Tahrirul Wasila, littafi ne na Khomeini. Wannan littafi mujalladi 2 ne. Yadda kaga tsarin littattafai na fikihu, to haka shi ma ya tsara wannan. Wannan littafi babu shakka akan cewa Khomeini ne ya yi. To sai dai Zakzaky ya cuci mafi yawancin 'yan Shi'a, bai karantar da su karatu ba. Da ka buɗe za ka yi hujja, sai ka ji ɗan Shi'a ya ce maka ƙarya ne, ba Khomeini ya rubuta ba. Don me? Dole ya ƙaryata tun da bai da yadda zai iya gaskatawa. Malamin shi bai taɓa sa ya karantar da shi ba. Amma wannan littafin a Iran har karatun zaure ake ɗauka da shi, ana karatun soro da shi, yadda ka san ake karatu da Muktasar ko Risala ko Ahlari. Babu shakka akan cewa Khomeini ne yayi. In kana shakka, To taka ka tafi embassy nasu ka tambaye su, ko kuma ka tafi ƙasar Iran ka tambaye su, shin akwai tabbacin cewa Khomeini ne ya rubuta wannan littafi ko akwai shakka akan haka? Kuma wannan bugu da ke hannuna ma bugun ƙasar Iran ne, babu ainihin shakka akan haka. To abin mamaki, ɗan saurara kaɗan ka ji abin da ainihin Khomeini yake faɗi dangane da ainihin wato ita sallar Juma'a. Sallar Juma'a a cikin mujalladin farko, shafi na 209. Shin sallar Juma'a na daga cikin shari'a ko ba ta cikin shari'a? Na cikin shari'a. Tunda Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ya ku mu'mina, in an kirayi sallah ranar Juma'a, to ku bar kasuwanci ku tafi wurin ambaton Allah, wato sallah. Yin haka shine alheri gare ku. To saurari ka ji abin da Khomeini yake cewa. Ya ce albahasu fi salatil juma'a, bincike game da sallar Juma'a. Mas'alatun, ya ce mas'ala al'ula ta farko, tajibu salatul juma'a fi hadhihi al-a'sari mukhayyaran bainaha wa baina salati dhuhr. A waɗannan zamunna namu, Khomeini ya ce sallar Juma'a tana wajaba ne a matsayin zaɓi, ko dai mutum ya yi ta ko kuma ya yi sallar azahar. Wal juma'atu afdal, Juma'a ita tafi falala, wa zuhuru ahwa, amma sallar azahar ita ce tafi kwanciyar hankali. Falala dai Juma'a ta fi, amma kana son ka samu natsuwa to sai ka yi azahar ka rabu da Juma'a. Sai ce wa ahwatu min zalika aljam'u bainahuma, amma duk abin da ya fi waɗannan abubuwan biyu to shine ka haɗa Juma'a ɗin kuma ka yi azahar. Don haka faman sallal juma'a, wanda ya sallaci Juma'a, saqatat anhu salatu zuhuri alal aqwa, sallar azahar ta faɗi akan shi ga magana mafi ƙarfi. Lakin al ahwat, sai dai fa abin da yafi kwanciyar hankali, al ityanu bi zuhuri ba'daha. Bayan mutum ya juma'ar, in dai yana neman kwanciyar hankali to ya tsayar da sallar azahar. Wa hiya raka'atani kasubu, ya ce sallar Juma'a ɗin raka'a biyu ce kamar sallar asuba. To abin mamaki, sallar Juma'an nan yadda ka ji ya faɗa to haka suke a aikace. Bari mu bar wani dattijon malami wanda a da ya raka su Zakzaky a cikin wancan gwagwarmaya har zuwa lokacin da suka gane cewa Zakzaky ya cika zindiki kafiri, sai suka ci gaba da tafiya akan musulunci suka rabu da shi. Wannan malami shine Malam Abubakar Jibril, limamin Farfaru na Sokoto. Sun zo sun ainihin yi wani gagarumin wa'azi a Babban Dodo a 1995. Wannan wa'azi ni na halarce shi da kaina, wanda wannan na daga cikin dalilan da su Zakzaky suka yi kuka da ni cewa wai ni ne ma na gayyace su. To Allah dai shi ne shaida, amma ni dai sun haɗa wa'azi ni ne suka gayyata, ba ni na gayyace su. A lokacin sun fito sun muƙabalanci Zakzaky cewa in dai ya cika ɗan halal ya fito su yi mubahala, amma har wajen ƙarfe 1 zuwa 1:30 na dare aka tashi bai leƙo ba, wani muridin shi bai leƙo ba. To dama suka kira wa'azin jana'izar Shi'a. To a wannan wa'azi ni na je da kaina kuma ni ne na ɗauka. To saurari Malam Abubakar limamin Farfaro ka ji abin da yake cewa. Ya ce har zuwa sanda Khomeini ya mutu a Iran babu masallacin Juma'a wanda ake sallar Juma'a a Tehran. To wannan magana ita ce sirri. Babu ainihin masallacin Juma'a, a fili ake yin sallah kamar yadda ake ainihin sallar Idi. Don haka ka saurari ainihin Malam Abubakar da kyau ka ji shi ne zai faɗa da kanshi. Falyatafaddali Sheikh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن بسنته اهتدى إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم أيها الإخوة في الإسلام والأخوات ورحمة الله تعالى وبركاته. وبالله التوفيق. Ko da yake kamin in soma an faɗa man mintuttukan da nan, amma wato ban sani ba ko yana da wahala ƙwarai waɗannan mintukan su isa. Domin bayan dai bayani abin da an ka dai bayani, akwai ɗan tonon asirin Shi'a da muke son mu yi. Kwance ma Shi'a wando a kasuwa. To, an da dai bayani game da matakan da daular Farisa ke bi na ƙoƙarin shi'antar da malamai. To dama ta miya ba malam, in kana malami, musamman ce limamin juma'a kake, kamar wanda ni irin ɗaukar da sun kai ma za su ma tarbo irin na kamar minista haka. Ko ma wani wanda ya wuce irin da za ka ga irin tarban da ake maka da wurin da za a ajiye ka da wanda ake hannu da kai. Amma tare da haka za ka ga duk inda ake kai ku za a kai ku wajen malamai. Wai ƙoƙarin su wanke muku ƙwaƙwalwa su tusa muku wasu abubuwa. Amma duk malamin da aka kai ku waje ne, kamin ya fara magana da ku sai an faɗa masa cewa kamar mu a lokacin da guguwa na tashi nan Najeriya, wasu na ɓata jefa bama-bamansu da jiragen yaƙin su ga iska ba masu sanya ba. Suna cewa wato akwai shi a Najeriya, akwai shi a Najeriya da sauran. A wannan lokacin wanda marigayi Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mashi ya mashi rahama, har ya mutu kun sai yana cewa babu shi a Najeriya. Saboda a wancan lokacin abin da a shi a Najeriya Abubakar Jibril, Abubakar Tureta. Shi kuma Malam Abubakar kuma ya san Shi'a, ya san Abubakar Jibril, ya san Abubakar Tureta. Saboda haka sai ya tsaye da kai babu shi a Najeriya. Domin wanda kun ka san wato Kiristanci an ka ɗebe cross akwai saura ne. To haka Shi'a in an ɗebe zagin sahabbai babu Shi'a. In an ɗebe zagin sahabbai babu Shi'a. Wanda a Shi'a dole ne ya zagi sahabbai. Ka'ida ce asasiya, dole ne mutum ya yi miyagun kalmomi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, saboda haka a wannan lokacin idan mun ka tafi an ka kai mu ga malami a Iran, an kai mu garuruwan su da dama, su Mashhad, su Qom, su Shiraz, su da sauran wurare. Abin da ake fara cewa za a faɗa malami, to wannan wa mukhalifu, wato mukhalifi, wato ba Shi'a ba ne, wato ƴan saɓani ne. Da ya zan Farisanci, wato Larabci ya sarku a ciki. Mun sai na duk malamin da aka kai mu sai ya ce mukhalifi. Na ce ma abokin tata, kaga mukhalifin nan mu ake nufi ba. Shikenan, sai ga bayanin da za a yi mana ƙoƙarin dai ya nuna mana muhimmancin wato rafidanci shine shi'anci. Shine a wata ran mun je wajen wani malami, wani mai katon gemi haka. Sai ƙoƙarin nuna mana, yana ta gwagwada mana wai muhimmancin rafidanci, wato ƙin sahabbai. Ba mun fito, nace ma abokin tiyata, ka san gemi sunna ne? Ce ka san gemi abu ne mai ƙara ma datti da kwarjini? Ce nace amma ka san yau da nake ganin gemin malamin ga? Yace kamar kaka. Nace wala kamar tsinke ne ta kwakwa ta Najeriya wata aka sa da sunna. Yace me yasa? Yace saboda duk wanda zai ƙoƙarin soke gemin Abubakar.
Usman bin Affan zuwa Zuraini da gemen shi da buroshin shushana da gemen shi da tsintsiyar kwakwa ta kurmi su dai gana. Yake saboda haka waɗannan mutane suna ba su lokacin su ne. Domin yana da abu ne babu wanda zai bar sunna ya shiga shi a sai wanda zan jahilin sunna ne. To wannan dai haka dai abin da nake sa. Sannan bayan haka na in mutum ya zan yana son cin amana, akwai ɗan daloli haka da aka ɗan za a yi da shafa mutum. Cefane ba wahala. To wannan abin da nake da nan kenan, amma da cikin abin da na gani da idona, sallah ba ta da wani babban matsayi a gaskiya a Iran. Sallah wannan da kuke gani kamsu salawa sallolin nan biyar. Domin za ka ga wato ni da akwai sadda muka kwana 47 a cikin Tehran, amma ni dai ban ji kiran sallar safiya ba. Ban ta ba sallar safiya, amma ni dai ban ji kiran sallar safiya ba. Wanda ga mazhaba Ahlus sunna duk garin da ba a kiran sallar safiya ya halatta a yaƙe shi. Wannan shine. Sannan bayan haka nan an shekara kamin Khomeini ya mutu, gwamnatin Iran da suke ta musulunci ne shekara ta nawa? Shekara ta nawa da kahuwa? Tambaya, ba ku san ko shekara nawa ta yi kamin Khomeini ya mutu? Yawwa 10 ko? Shin kun san har Khomeini ya mutu babu masallacin Juma'a ginanne a Tehran? Ko kuma dai akalla inda muke Juma'a, ban sani ba ko akwai can wani wuri ba a sallah ciki dai. Amma a jami'ar Tehran nan ne muke ake yin Juma'a wajen mutum miliyan, akwai Juma'a da zan wajen mutum miliyan 5 na halarce ta. Kamar da wasu jaridu na buga. Amma liman ga shi kuna kallo kamar hukun idi, kamar wurin idi, ba a gina masallaci ba duk shekaru da 10. Shin wani irin musulunci ne ba a gina masallaci? Inda kuka ga wani gini mai tsawo, mai kwalliya, mai tsawo haka, to ƙarni ne. In dai ka ga hoton gini, to ƙarni ne. Sai dai da kusa da kabrin nan an iya ba da wani suna masallaci, amma dai kabrin shi an ka ɗaukaka a can. Abubuwan da Shehu Dan Hoto ya ce kafirci ne zuba abubuwa kuɗi bisa ga kabri, wannan kamar sunna sun ka ɗauke shi. To wannan dai abin da nake ta kenan da ɗan kaɗan da wanda nake tunawa da cikin dai mas'alar su siyasa ita ce gaba. Kamar da an ka sani ga ƙa'idar Shi'a suna gabatar da taƙiya akan takwa. Za a ga malami yana shan sigari. Ga shi ana cewa ga aya ne ayatullah wane ne hujjatul, amma ga sigari ga hannu. Amma kuma za ka gane shi wani lokacin da shat ɗin da wando ne da a baya ya aza bisa da rawani. In yana tsaye da ka gane shi wato gashi malam, amma da ya kwana ta in ya ebe rawani ya ebe alkyabba bature. Sai ga da zanzaro da zanzaron shi ba.
Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan Malam Abubakar Jibril kenan, limamin ainihin masallacin Farfaro da ke ainihin Sokoto. Jama'a, kun ji shaida daga waɗanda suka je suka gani, waɗanda aka so su da ke malamai su ɗauki dakon Shi'a, amma ba kuma ta bai wata magana. Ya ce wanda duk ya san sunna ba zai yi ya karɓi Shi'a. Abin tambaya, to yaya aka yi kenan Zakzaky ya karɓi Shi'a? Saboda bai san sunna ba. Bai san sunna ba. Su ku su Farfaro da yake sun san